Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 32. A daren ranar sai ga wayar Daddy ta shigo, na ɗaga wayar cikin sanyin jiki na faɗuwar gaba ina gaida shi yana amsa ya ɗora da faɗin, "Ibrahim ya kira ni yanzu yana faɗa min wani labari." Na sadda kaina ƙasa kamar ina gaban shi. "Ka yi haƙuri, Daddy." Ya ɗan yi murmushi. "Meye kike bani haƙuri, dear? I just call to know that you are okay. Will it are you sure zaki iya?" Na gyaɗa kai na amma ban yi magana ba. Yace, "Na ji daɗin zaɓin da kika yanke sosai uwata. Na ji daɗin cewa mutumin da kika zaɓa ya zama abokin rayuwarki. Ibrahim ne. Na ji daɗin cewa zan bar ki a hannu na gari kuma na ƙwarai. Na san ba zan taɓa yin fargaba game da yadda kike ba saboda na yarda da Ibrahim. Allah ya miki albarka, Nafisa." Na ji hawaye suna ƙoƙarin cika min ido. Da ace ina kusa da shi da sai in rungume shi na ce, "I love you, Daddy." "Na gode." Ya ce, "You are all we have, uwata. Dole mu so farin cikin ki. Ina alfahari da ke." Na ce, "Ni ma haka, Daddy. Amma Mommy fa?" Ya yi ƙasa da murya. Na san sirri yake nufi. "Mommy ɗin nan taki fa sai a hankali. Tun ɗazu take hawa tana kumbura kamar fulawa daga maganar wai ai ita bata yarda ba cin amana za ta yi. Shine na ce mata idan haka ne ita ma za a turo mata yarinya kamar ki, idan ta yi watanni sai in aure ta. Don Allah ba an yi one by one ba." Sai kawai ta hau kumbure-kumbure wai ko magana bata min ba. Da na dawo daga aiki, duk da ban ji daɗin abin ba, sai da na yi ‘yar dariya na ce, "Kai Daddy." Ya ce, "It will be better. Idan baki kira ta ba for 2 days zan yi ƙoƙari in ga cewa na ganar da ita abin da ta ƙi fahimta." Na ce, "To, Daddy." Ya ce, "Good girl. Ki je ki yi alwala ki kwanta. Na san kina da darasi da safe." Na ce, "Exactly that. Good night." Muka yi sallama na ajiye wayata jikina a sanyaye. Na jima a zaune ina tunanin yadda zan yi da Mommy ta ƙi ba mu albarkaci game da auren nan. Ni dai na san cewa ba zan iya auren Abbu ba tare da yardar iyaye ba gaskiya na. Na tashi na je na ɗauro alwala na yi shirin kwanciya bacci. Daga nan da na ɗaga wayata daga message ɗin da Abbu ya turo min mintuna 5 da suka wuce, cewa yayi, a lokacin da kowa yake neman maƙwabci da niyyar warware gajiya da ta addabe shi, a daidai lokacin bawan Allah Ibrahim yake ƙarawa kanshi wani tarin gajiya. Why? Saboda ba shi da makwanci kwanciya balle filon tada kai. Ina fata wadda take karanta saƙon nan za ta yi gaggawar kasancewa da shi ko zai samu sanyin rai da na zuciya a tare da shi. Sai da safe. Lot of love and kisses. Na zan iya rantsewa na yi saukan leɓɓa a kumatuna. Na kai hannu na dafe wajen ina duba gefe na, dariya na saki tare da ɗan dukan goshina. Silly me. I am even expecting him to kiss me good night. Kawai na tura mishi as a reply. Na kwanta tare da lumshe idanuna na bacci mai daɗi cike da kyawawan mafarkai ya ɗauke ni. Kwana 2 kuwa ban yarda na latsa sunan Mom a wayana ba da sunan kira ba. Sanin halinta ya sauka daga fushin kanta idan ta hau, don sau tari idan tana fushi bata cika son ana bin kanta ana bata haƙuri, ƙyale ta har sai ta sauka don kanta. Don haka ban tarki kiranta ba, sai dai ina tura mata text bata yin reply ba. Ina fitowa daga class na koma ɗaki, su Ni'ima suka kira ni suka ce suna ɗakina. Ina shiga suka tare ni da shewa, ni har suka sa gabana ya faɗi ina tunanin ko zancen mu da Abbu ya kai kunnen su ne. Sai da muka gaisa har suka fara hira na ga ba su da maganar ba, sannan na ɗan saki jikina na kunna sport ina kallon su. "Me zan ɗora muku?" Ni'ima ta ce, "Indomie noodle." Sadiya kuma ta ce, "Spaghetti." Na kalle su, "Guys, idan za ku daidaita akan abu ɗaya ku daidaita, don kusan bani da lokacin yin girki biyu." Suka kwashe da dariya. Sadiya ta ce, "Ɗora mana noodles. Wannan maman bebin ba za ta bar mu mu shaƙi iska mai daɗi ba idan ba a dafa noodles ɗin nan ba." Na ce, "Ke ma ai maman bebin ce." Ta wani zare ido wa. Muka kwashe mata da dariya ni da Ni'ima. Nan da nan ɗora indomin na ɗan dahu na juye mana a tire muka fara ci. Muna cikin ci kiran Abbu ya shigo wayata. Na kalli wayar tare da kallon su Ni'ima da ke kallo na su ma, na ci mur tare da janye wayar na kife ta akan gado.
Suka yi sharing glancing a tsakaninsu. Sadiya ce ta ce, "Wai ni me ke tsakanin mutanen nan biyu?" Kanansu Ni'ima ta ce, "Kamar kin shiga zuciyata wallahi, ni kaina na kasa fahimtar." Na ƙara haɗa fuska ina cusa indomin bakina ba tare da na yi magana ba. Sam bana so maganar mu da Abbu ta fita da shi cikin danginsa, don tsakani da Allah ban san da wani ido zan kalle su ba, ban shirya ba. Ni'ima ta ce, "Idan ta yi wari dai mun ji." Ni dai na ƙyale su, ban tanka su ba. Muka gama da na wanke kwanuka na kai mana soft drinks muka sha. Daga nan na koma class. Bayan na yi sallah na bar su a ɗakin da na dawo ban same su ba, sun bar mun saƙo dai kan cewa sun tafi da dare. Abu ya sake kira na, na ɗaga wayar, da sallama ya amsa ya ɗora da cewa, "Me bawan Allah yayi aka ƙi ɗaga kiran shi ɗazu?" Na ce, "Bana kusa da wayar ne. Abbu, ina yini?" Ya amsa. A nan yake faɗa min wai washegari zai tafi Ilorin, zai yi sati ɗaya a can. Ya ce, Me zai hana idan na dawo kawai a ɗaura mana aure, Nafisa?" Na ce, "Abbu, baka tunanin it's too sudden?" Yayi saitin, "Nafisa, do you always keep saying yayi sudden sudden? Kina tunanin haka zan ci gaba da kallon ki ina kau da kai har zuwa yaushe? Har ki gama makaranta ko me?" Nayi ƙasa da murya nace, "At least in ɗan yi nisa a karatu na mana." Yace, "Really? Kin san ko season ɗin nan bazan bari ya ƙare ba tare da na aure ki ba, Nafisa, idan kuma ba so kike yi in good. Nafisa, wai me kike nufi da rayuwa ne?" Muryar shi ta ɗan fara yin sama alamun ranshi ya fara ɓaci. Nayi shiru ban bashi amsa ba. Lokaci da na gama yanke shawarar yarda da Abba, kamuwa da son shi da amincewa akan cewa zan aure shi, ban yi tunanin zancen aure ba, ban yi tunanin cewa zai taso zancen auren nan kusa ba, ban yi tunanin zai so ya aure ni ina cikin karatuna ba. Na yi tunanin zai bar ni in ƙarasa karatuna ko kuma at the very least ya bari sai na kusa kammala karatuna, sai kuma gashi yana zancen aure in the next 2 weeks when I am not even ready for it. Hell, ban ma san meye ma'anar auren ba. Me zan yi kenan? Ga zancen mu da Mommy. Ya katse ni da ta hanyar cewa, "Just forget about it, Nafisa. Bana son tursasa yin abin da baki yi niyyar yi ba. Na haƙura da zancen auren. Idan muka yi gaba da zama a haka ma ya ishe ni. I want your happiness." Na ji ƙwalla ta tsatstsafo min a idanu. Na ce, "Abbu, kayi haƙuri." Ya ce, "Don't mind, amma na fahimce ki." Na yi murmushi mai sauti wanda ya tabbata ya jiyo sautin shi, ya maido min da martani wani wanda ya sa na ji gwiwoyin ƙafafuna sun yi wani sanyi. Ya ce, "Pretty na tana cigiyar ki, yaushe zaki zo ki ganta?" Na zaro ido kamar yana gabana, har sai da na ji gabana ya faɗi. Na ce, "Ni? A'a gaskiya." Ya ɗan yi ‘yar dariya, "Tsoron me kike ji ne? Na manta ma ɗazu in faɗa musu you are now my wife to be." Na yi saurin cewa, "Please Abbu, no, don Allah ba yanzu ba." Ya ce, "Ya?" Na ɗan turo baki, "Ni dai don Allah a'a." Ya ce, "Na ƙi sai na faɗa musu." Na ƙulla tsokana kawai yake yi. Don haka na ƙyale shi yayi ya gaji. Sannan muka ɗan yi hira kafin muka yi sallama. Na mishi Allah ya kiyaye hanya, muka ajiye wayar. Abin mamaki, sai ga kiran Mommy ya shigo wayana. Na yi tsuru ina kallon wayar kamar ba zan ɗaga ba, ina tsoron abin da zai faru idan na ɗaga. Kiran sai da ya kusa tsinkewa sannan na ɗaga a hankali kamar mai tsoron. Da na yi sallama tare da gaida ta cikin reception ɗinta, na amsa yadda take min. Ta tambaye ni karatu da sauran abubuwan, duk na amsa mata da lafiya lau. Ta ce, "Na ji abin da kike yi, Nafisa, kina ganin daidai ne hakan?" Na ce, "Mummy, ki yi haƙuri don Allah." Ta yi shiru kafin ta yi ajiyar numfashi to tell me, "Na ji haushin abin da farko, daga baya sai na ga cewa abin da kike so kenan and I don't have the right. Ba zan hana ki yin auren da kike so ba, Ummi. I really hope decision ɗin da kika yanke shine daidai kuma zai kawo miki farin ciki mai ɗorewa a rayuwar aurenki." Na ji zuciyata ta yi wani irin sanyi, na saki sanyayyar ajiyar zuciya ina ɗan jin hamdala ga cikin raina. Na ce, "Mommy, na gode sosai." Ta ce, "Ni me ma za ki ce mun ne? Kwana biyu baki kira Ba saboda kina gudun kar in hana ki yin soyayya ko? Na ce, "Mommy, ba haka ba ne." Ta ce, "Idan haka ne ma ya zan yi tunda daddyn ki ya katsa miki kin hau kai kin zauna? Ina jin shi ai yana baki shawarwarin kar ki kira ni, shine ke kuma kika ƙi kira na." Na sake cewa, "Ki yi haƙuri," ina danna dariyar da ta taso min. Wai zai iya ƙaro aure, bai san cewa abin da matar shi Ibrahim ɗin za ta yi da halin da za ta shiga idan ta ji zancen auren ba ne nake gujewa ba. Yayi zaton son raina ne nake shirin shiga tsakaninki da abin da kike so ba, Ummi. Mata da kike gani, baki san irin tashin hankalin da fargaba da suke shiga idan suka ji zancen kishiya ba, balle idan da ta zauna da ke a gida ɗaya, ta riƙe ki cikin amana, dare ɗaya a ce zaki aure mata miji, kin san ba za ta ji daɗi ba dai ko? Jikina yayi sanyi, na tsadda kaina ƙasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya saka ni at first ya saka ni ban amince ba, amma ya za mu yi? Ba za mu danne farin cikin mu don faranta ran waɗanda ba sa son namu farin cikin ba. Mommy ta ce, "Kada ki damu fa, kuma kada ki saka magana a cikin zuciyarki, babu abin da zai faru da yardar Allah. Amma ya miki zancen aure? Yaushe ya ce za a yi?" Na yi wurwur da ido na ce, "Baki sani ba, zan yi wa daddyn ki magana, ya kamata a ce an yi auren nan kawai." Na yi saurin cewa, "Mom, ba za ku bari in gama karatu ba ne?" Shiru ya biyo baya kafin ta yi magana. "Kina da hankali kuwa, Ummi? Shekaru nawa suka rage miki kafin ki gama karatu? Kina tunanin za mu zuba miki ido, ko kuma shi Ibrahim ɗin ne ya ce sai kin gama karatun?" Na ce, "A'a." Ta ce, To ai ko shi ne, Ummi, ba za mu zuba miki ido ba. Zan yi wa daddyn ki magana a zauna a yi maganar auren ku, don gaskiya hankalina ba zai kwanta ba. Kina karatu a Kano, shi ma wanda ke son naki yana Kano. Mu nan muna Kaduna, ba mu san abin da ke faruwa ba a yadda duniyar ta ɓaci." Na ce, "Mommy, baki yarda da ni ba ne?" Ta ce, "Na yarda da ke, Ummi. Na san irin tarbiyyar da na baki, but still hankalina ba zai kwanta ba gaskiya." Na yi rolling eyes. "Ai shikenan, Mom." Ta ce, "Zan dai.